Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Gwamnatin tarayya a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta bayyana cewa tallafin da take bayarwa akan man fetur zai ci gaba har nan da watanni 18 masu zuwa. Ƙaramin ministan man fetur Timipre Sylva shine ya shaida hakan a ranar Talata, jim kaɗan bayan da ya kammala ganawa da shugaba Buhari a fadarsa da ke Abuja, yana mai cewa za su nemi amincewar 'yan majalisa nan gaba kaɗan. Yanzu haka dai saura watanni 16 wa'adi na biyu na gwamnatin shugaba Buhari na jam'iyyar APC ya kawo ƙarshe. Tun a ranar Litinin ne ministar kuɗi Zainab Shamsuna Ahmad ta bayyana cewa gwamnati ta dakatar da maganar cire tallafi wanda ta tsara yi a watan Yunin shekarar 2022. A cewarta, bayan tattaunawa da masu ruwa da tsaki a ciki da wajen gwamnati, mun amince cewa ya kamata a jinkirta cire tallafin man fetur ɗin. Ana da sa ran gwamnati za ta ƙara naira tiriliyan 2.5 a cikin kasafin kuɗinta domin biyan tallafin na watanni 18. Idan aka yi la'akari da adadin da kamfanin man fetur na NNPC ya ce ya biya a shekarar 2021 na naira tiriliyan 1 da biliyan 700. Haka zalika, gwamnati za ta nemi 'yan majalisar da su yi wa sabuwar dokar sha'anin man fetur ta Petroleum Industry Act kwaskwarima, wacce za ta ce wajibi ne gwamnati ta cire hannunta daga ƙayyade farashin albarkatun man fetur. To dangane da wannan batu, ƙungiyar kwadago ta ƙasa NLC ta dakatar da zanga-zangar ƙasa baki ɗaya da kuma ta jihohi da ta shirya gudanarwa game da janye tallafin man fetur. Matakin na zuwa dai 'yan sa'o'i bayan da ƙungiyar ta sha alwashin ci gaba da tattara kan 'ya'yanta domin gudanar da zanga-zanga tun daga ranar Alhamis mai zuwa, kafin daga bisani gwamnati ta sanar da soke cire tallafin man fetur ɗin. Shugaban ƙungiyar ko kuma shugabannin ƙungiyar sun ce za su ci gaba da tattaunawa da gwamnati akan batun gyara matatun mai na cikin gida tare da samar da ayyukan yi da kuma farashin mai mai sauƙi ga al'ummar Najeriya. Shugaban ƙungiyar ta NLC Ayuba Wabba a yayin ganawa da manema labarai ya ce biyo bayan matakin gwamnati na janye maganar cire tallafin mai, majalisar zartaswa ta NLC ta gana ta kafar bidiyo a ranar Talata domin duba matakin. Ya kara da cewa majalisar ta ɗauki matakin jingine zanga-zangar ƙasa a ranar 27 ga watan Janairu da kuma ta jihohi da aka shirya farawa tun daga ranar 2 ga watan Fabrairu. Gwamnatin shugaba Buhari ta ce za ta ci gaba da biyan tallafin har zuwa nan da watanni 18, a yayin da wa'adinta zai ƙare wata 2 kafin cikar wa'adin. To daga batun man fetur kuma sai na harkokin tsaro, inda rahotanni daga jihar Borno ke cewa jiragen saman yaƙin rundunar sojin Najeriya sun kaddamar da hare-hare da dama akan maɓoyar mayaƙan ƙungiyar ISWAP a shiyar arewa maso gabashin ƙasar nan. Bayanai sun tabbatar da cewa jiragen ƙirar Super Tucano mallakin rundunar sojin saman ƙasar nan sun kashe kwamandojin ƙungiyar ta ISWAP a Kirta Wulgo da ke jihar Borno a wannan makon. Jaridar PR Najeriya da ke da kusanci da jami'an tsaron ƙasar nan ta ruwaito cewa hare-haren sun yi sanadin mutuwar babban kwamandan ƙungiyar mai suna Malam Ari da ke lura da yankin na Kirta Wulgo. A cewar jaridar, wani babban jami'in rundunar sojin ƙasar nan ya ce hare-haren ta sama waɗanda aka ƙaddamar bayan da aka samu bayanan sirri sun tabbatar da mutuwar fiye da 'yan ta'adda 40 waɗanda suke turawa a gefen arewa maso gabashin Kirta Wulgo, wato waɗanda suke taruwa a gefen arewa maso gabashin Kirta Wulgo kusa da inda aka dasa tutar waɗanda ake zargi 'yan ISWAP ne. Haka zalika, jiragen yaƙin sun kashe sojojin haya da ke kera mayaƙan na ISWAP bama-bamai. To a nan ma rundunar sojin ƙasar nan ta ce dakarunta na musamman sun kai hari a Baga ta jihar Borno a ranar Talata, inda suka kashe 'yan ta'adda tare da lalata sansanin ƙungiyar ISWAP.
Wata sanarwa da rundunar ta wallafa a shafinta na Facebook ta ce dakarun musamman na Baga tare da haɗin gwiwar Bataliya ta 19 ne suka kashe 'yan bindigar a tsakanin Cross Kauwa da Gundun Bali na jihar Borno. A cewar sanarwar, haka zalika da farar safiyar Laraban nan dakarun rundunar da ke Dambuwa sun lalata tare da ƙona wata kasuwar 'yan Boko Haram ta dare a Gumsuri. Sai dai bata bayyana yawan adadin mutanen da ta kashe ba ko kuma ko an jikkata dakarunta a yayin hare-haren. To nan ma wasu mahara sun kai hari karamar hukumar Kauru ta jihar Kaduna tare da kashe wani makiyayi ta hanyar yanke kansa. Kwamishinan tsaro na cikin gida na jihar ta Kaduna, Samuel Aruwan, wanda ya tabbatar da faruwar lamarin a ranar Talata, ya bayyana sunan makiyayin da Yusuf Mamuda. Ya ce Yusuf na tsaka da kiwon shanu tare da wasu makiyayan a zaman Cawai sa'ilin da aka kashe shi sakamakon wata hatsaniya game da haɗewar dabbobinsa da na wasu. A cewar kwamishinan, maharan sun yanke kan makiyayin sa'an nan suka tafi da shi a yayin da sauran abokan kiwonsa suka watse domin tsira da rayukansu da kuma na dabbobinsu. Daga bisani kuma wani rikicin kabilanci ya barke da tsakar rana a kasuwar bakin kogi da ke Kaurun. A nan kuma hukumar kula da shige da fice ta Najeriya NIS ta bullo da sabbin dabaru da za su taimaka mata wajen inganta harkokin shige da fice a kan iyakokin ƙasar nan. Wata ziyarar aiki da wato a yayin wata ziyarar aiki da ta kawo jihar Katsina domin tattaunawa da shugabannin hukumar da ke kula da shiyar Katsina da Daura, jami'a mai kula da shiyar arewa maso yammacin ƙasar nan ta hukumar ta NIS, wato a yankin da ake yi wa lakabi da Zone B a turance, Zainab Lawal, ta ce makasudin ziyarar shine zaburar da ma'aikata tare da lalubo hanyar inganta ayyukansu. A cewar Zainab Lawal, hukumar za ta duba matsalolin jami'an hukumar da nufin magance su, sa'an nan za ta buƙace su da su ƙara azama akan aiki tare da yin abin da ya kamata. Babbar jami'ar ta kuma yi amfani da ziyarar wajen buɗe sabon gidan kwantarola mai kula da shiyar wato shiyar Katsina, Abdulrazak Ma'azu, domin tabbatar da natsuwa da kwanciyar hankalinsa a yayin aiki. A cikin 'yan rakiyarta akwai kwantarola da ke kula da Zamfara da Illela da Jigawa da Kano, wato kwantarololi da ke kula da Zamfara da Illela da Jigawa da Kano da Katsina da Jibiya wato da kuma Sokoto.
Abun da ya kawo mu nan sabon gida ne na controller din Katsina Command, shine muka zo muka buɗe. To a cikin tsarinmu dole ne ka kyawata babba kuma ka bashi wajen da zai zauna so da ya samu kwanciyar hankalin ayyuka da yake gabansa. Shi yasa muka zo muka buɗe nan. Kuma na zo nan meeting ne, zonal meeting ne na wannan shiyan. That is head of Kaduna ne a headquarter ɗinmu. Akwai controller Zamfara, akwai controller Ilela, akwai controller Jigawa, akwai controller Kano, akwai controller Katsina, akwai controller Jibiya Special Quarter, akwai controller Sokoto. So mun zo nan ne mu zauna mu tattauna mu ga yanda za a ci gaba da ayyuka da kuma bodojinmu, yanda za a ci gaba mu san problem ɗinsu mu kuma mu san abin da za a yi. So da in na gama zan haɗa jadawalin sai in kai wa shugabanmu Abuja.
Wani rahoto akan cin hanci da rashawa da ƙungiyar CISLAC ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar Transparency International suka fitar ya ce har yanzu babu wani sauyi da aka samu a Najeriya game da yaƙin da ake da cin hanci da rashawa. Ƙungiyoyi daban-daban ne suka tattara bayanai akan matsalar ta cin hanci da rashawa, inda Transparency International ta sanya Najeriya a matsayi na 154 a cikin ƙasashe 180 a shekarar 2021. Sabon rahoton ya ce Najeriya ta samu maki 24 ne kacal daga cikin 100 wanda ya kamata a ce ƙasa wato ƙasa ta samu domin tsira daga matsalar rashawa. Matsalar ta ƙara ƙazancewa a Najeriya ne idan aka kwatanta ta da alƙaluman shekarar 2020, inda ta samu maki 23 cikin 100. Ƙasashe maƙwabta irin su Nijar ta samu maki 31, sai kuma Kamaru inda ta samu maki 27 da Chadi mai maki 20.
Dukkaninsu suna gaban Najeriya a matsayin waɗanda ke da sauƙin matsalar cin hanci da rashawa. Rahoton ya kuma yaba hukumar EFCC, wacce ya ce ta samu ci gaba a wajen tabbatar da hukuncin kotu akan mutane da yawa. Haka zalika ya yaba hukumar wajen kama masu zamba ta intanet. Yanzu kuma sai fagen siyasa, inda tsohon gwamnan jihar Imo kuma ɗan majalisar dattawa Sanata Rochas Okorocha ya bayyana sha'awarsa ta tsayawa takarar shugabancin ƙasar nan a babban zaɓen shekarar 2023. Ya bayyana haka ne a cikin wata wasiƙa da ya aike wa shugaban majalisar dattawa Sanata Ahmad Lawan, inda shi kuma ya karanta ta a zaman majalisar na ranar Laraban nan. Okorocha, wanda ɗan majalisar ɗan jam'iyyar APC ne mai mulki, shine tsohon gwamnan jihar Imo na baya-bayan nan da ke shiyar kudu maso gabashin Najeriya. Shi ne mutum na baya-bayan nan da ya bayyana aniyarsa ta yin takara a APC din a zaɓen da za a gudanar a tsakanin watan Fabrairu zuwa na Maris ɗin shekarar 2023. Sauran waɗanda ke fatan su gaji shugaba Buhari a APC ɗin sun haɗa da jagoran jam'iyyar Bola Ahmed Tinubu da gwamnan Ebonyi David Umahi da tsohon gwamnan Abia Sanata Orji Uzor Kalu. Yanzu kuma sai kiwon lafiya, inda ƙarin mutane 250 ne suka kamu da cutar corona a Najeriya a ranar Talata, kamar yadda rahoton hukumar NCDC mai yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ya nuna. NCDC ta ce ƙarin mutanen an same su ne a jihohi 13 na ƙasar nan, ciki kuwa har da Abuja babban birnin tarayya. Jihohin kuwa sun hada da Lagos, inda aka samu mutum 122, sai jihar Gombe mai mutum 44, Abuja na da mutane 20, a yayin da Kaduna ke da mutum 19, jihar Borno na da mutum 16, Delta da Ondo suna da mutan bakwai bakwai, sai Rivers mai mutum 6. Jihohin Jigawa da Oyo na da mutum uku uku, a yayin da jihohin Bauchi, Kano da Ogun ke da mutum ɗaiɗai. Zuwa yanzu jimillar mutane 253,678 ne suka harbu da cutar a Najeriya, sa'an nan cutar ta kashe mutum 3,133. To dangane da wannan batu na corona, ma'aikatar cikin gida ta ƙasar Faransa ta ce kimanin mutane 38,000 ne suka yi zanga-zangar adawa da sabuwar dokar tilastawa mutane yin allurar rigakafin corona a faɗin ƙasar. Birnin Paris kaɗai ƙididdiga ta nuna cewar kimanin mutane 5,200 ne suka fito zanga-zanga a ranar Asabar, wacce ta samu halartar ɗaruruwan masu goyon baya, wato masu goyon bayan ɗan takarar shugaban ƙasar Florian Philippot mai adawa da EU. Daga ranar Litinin 24 ga watan Janairu ya zama wajibi waɗanda shekarunsu suka kai 16 da haihuwa zuwa sama su nuna shaidar yin allurar rigakafin corona kafin su shiga gidajen cin abinci ko mashaya ko kuma guraren shaƙatawa da sufuri. A ƙarshen makon da ya ƙare, majalisar tsarin mulkin ƙasar ta Faransa ta amince da sabuwar dokar yaƙi da corona, wacce za ta tilasta mutane masu shekaru 16 zuwa sama su nuna shaidar yin allurar rigakafin cutar kafin su shiga wuraren taron jama'a. To a nan shirin namu zai dakata, alabashi bayan mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa akwai yiwuwar gwamnatin tarayyar Najeriya ta ci gaba da ranto kuɗaɗe domin biyan tallafin man fetur. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci domin jin wannan da ma wasu.
Every day comes with a different story. Nominal life, maximal life. Everyone has a place to be heard. If it's a major discourse, then it's special. Special Report on Channels Television, bringing the news out of the news. Monday, 4:30 p.m.
Coronavirus ko COVID-19 a taƙaice, wani katafaren jinsin ƙwayoyin cuta ne dangin virus da ke haddasa nau'ukan rashin lafiya tun daga mura har zuwa cututtuka masu tsananin gaske. Ƙwayoyin cutar COVID-19 da suka haddasa annobar da ake fama da ita a halin yanzu wani sabon nau'in virus ne da ba a san shi a jikin ɗan adam ba.
Tsawon lokacin da ƙwayoyin cutar COVID-19 ke buƙata kafin su balaga sun kai tsakanin yini guda zuwa kwanaki 14, akasari ma suna balaga a cikin kwanaki 5. Manyan alamomin cewa an kamu da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da mashako, zazzaɓi, tari, sarkafewar numfashi. Idan ta yi tsanani, cutar na iya sabbaba ciwon maɗaukai, matsananciyar matsalar sarkafewar numfashi da lalacewar ƙoda har ma ta kai ga mutuwa. Wasu matakan kariya da kamuwa da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da yawan wanke hannuwa da ruwa da sabulu. Idan ba a samu ruwa da sabulu ba, sai a tsaftace hannuwa da man wanke hannu sosai. A bar tazarar akalla mita 1 ko kafa 3 tsakaninka da duk mutumin da ke tari ko attishawa. A kiyaye laduban yin attishawa ko tari da suka haɗar da rufe baki da hanci da damtsen hannu ko tissue paper a yayin tari ko attishawa, sa'an nan a jefa cikin kwandon shara nan take. A kaucewa taɓa idanu, hanci da baki. A gaisa da jama'a ta hanyar ɗaga hannu ko kaɗa kai ko kuma ɗan sunkuyar da kai. A gaggauta garzayawa zuwa asibiti da zarar an ji alamar zazzaɓi ko tari ko kuma sarkafewar numfashi. Domin yaƙar annobar COVID-19 a Najeriya, sai a kira lambar wayar cibiyar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta Najeriya wato NCDC. 080 0970 000 10. Haka zalika, za a iya kiran layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Kano 080 503 033 43, 080 999 732 92, 080 397 044 76. Sai kuma layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Lagos 080 231 694 85, 080 335 655 29, 080 528 172 43.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke wannan manhaja tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da ɗumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma lokaci yayi da shirin namu zai ɗora, inda fadar shugaban Najeriya ta ce akwai yiwuwar ƙasar nan ta ci gaba da ciyo bashi domin ci gaba da biyan tallafin man fetur. Mai magana da yawun fadar shugaban, Femi Adesina, shine ya bayyana hakan a yayin da yake magana ta cikin shirin Sunrise Daily na tashar talabijin ta Channels da safiyar Laraba. A cewarsa, ko ma dai yaya ne, dole ne Najeriya ta ji a jikinta, ko dai mu ɗanɗana kuɗar mu a matsayinmu na 'yan ƙasa, ko kuma gwamnati ta ci gaba da ciyo bashi wanda ba zai yi wa gwamnatin tarayya da jihohi kyau ba a tattalin arziki. A cewarsa, kun san irin yawan kuɗin da za a adana idan aka soke tallafin, sa'an nan kuma aka saka su a cikin wani fanni na ƙasa. Idan ba a yi haka ba a yanzu, na yarda ba abu ne mai sauƙi ba a halin da ake ciki yanzu, to fa dole ne mu ɗanɗana kuɗar mu. A shekarar da ta gabata, Majalisar Dattawa ta amincewa gwamnatin Shugaba Buhari ta ciyo basussuka iri-iri, ciki kuwa har da na dala biliyan 6 da miliyan 100, sai kuma na dala biliyan 16 da wani na euro biliyan 1 a watannin Yuli da Nuwamba kowannensu. Akwai yiwuwar gwamnati ta kashe naira tiriliyan 2.5 cikin shekara guda da rabi da gwamnatin ta ce za ta ci gaba da biyan tallafin man fetur. Fiye da attajiran duniya 100 ne suka mika buƙatar ganin gwamnatoci na karɓar haraji a hannayensu fiye da kowa, a daidai lokacin da wani rahoto ke ganin harajin attajiran duniya na dala tiriliyan 2 da miliyan 520 A shekara guda zai taimaka wajen wadata duniya da alluran rigakafin corona. A cikin wata buɗaɗɗiyar wasiƙa da attajirai 102 suka aike wa taron tattalin arziki na Davos wanda ya gudana ta kafar bidiyo na intanet, sun bayyana damuwa akan yadda tsarin karɓar haraji da ake amfani da shi a halin yanzu ke ƙara azurta attajirai. Wasiƙar wata attajiran suka yi wa lakabi da "Ku karɓi haraji daga gare mu attajirai yanzu", ta isa ga taron na Davos ne a daidai lokacin da rahoton Oxfam ke nuni da yadda za a iya tattara haraji daga hannun attajiran duniya da yawansa ya kai dala tiriliyan 2 da biliyan 520 a shekara guda, wanda zai iya wadata duniya da alluran rigakafin corona baya ga cire mutane biliyan 2 da miliyan 300 daga ƙangin talauci. Wasiƙar ta ce wajibi ne ƙasashen duniya su yi adalci wajen karɓar haraji daga hannun attajirai ta yadda ya kamata, saɓanin tsarin da ake amfani da shi wajen ƙara azurta mawadata da kuma talauta talakawa. Daga ƙetare kuma, rundunar sojin ƙasar Senegal ta ce an kashe dakarunta biyu, sa'an nan wasu tara sun ɓace a makwabciyarta Gambia. Dakarun wani ɓangare ne na tawagar kiyaye zaman lafiya da aka tura Gambia shekaru 5 da suka gabata daga Afirka ta Yamma. Rundunar ta ce dakarun sun yi arangama da 'yan aware masu fasa kwabrin itacen da ake yin katako da shi. Ta kara da cewa akwai yiwuwar 'yan awaren ne ke riƙe da sojojin guda tara. An kashe ɗaya daga cikin 'yan bindigar. Babban mai shiga tsakani daga ɓangaren Amurka a ƙoƙarin ceto yarjejeniyar nukiliyar ƙasar Iran, Robert Malley, ya ce ƙasar na shirin yin turjiya ga ci gaban tattaunawar yarjejeniyar matuƙar bata saki wasu fursunonin da take tsare da su ba. Washington ta tsaya kai da fata wajen ganin lallai Iran ta saki wasu Amurkawa huɗu da take tsare da su matuƙar tana buƙatar a ci gaba da tattaunawa domin ceto yarjejeniyar. A cewar Robert Malley, duk da cewa batun yarjejeniyar nukiliyar da kuma buƙatar sakin mutanen da ke tsawon lokaci batutuwa ne mabambanta, amma suna fatan cimma su a lokaci guda. A wata zantawarsa da kafar yada labarai ta Reuters, babban mai shiga tsakanin na Amurka Robert Malley ya ce abu ne mai wuya su iya sakin jiki a gyatta yarjejeniyar a halin suna da mutanensu har guda huɗu da Iran ɗin ke tsare da su. Mr. Malley ya ce tattaunawar buƙatar dawo da yarjejeniyar na tafiya ne a ɓangare guda, wata daban akan buƙatar sakin mutanen hudun ita ma na tafiya da nufin cimma nasara a dukkaninsu. Daga fagen wasanni kuma, Senegal ta kai wasan semi-final bayan da ta doke tawagar ƙwallon kafa ta Cape Verde da ci 2-0 a wasan zagayen 'yan 16 a gasar cin kofin ƙasashen nahiyar Afirka da ke gudana yanzu haka a ƙasar Kamaru. Tauraron dan wasa Sadio Mane shine ya fara zira ƙwallo a ragar Cape Verde jim kaɗan bayan an baiwa mai tsaron raga Vozinha jan kati sakamakon karan da suka yi da ɗan wasan na Liverpool. Mane ya ci gaba da wasan duk da kaduwar da ya yi bayan karan, sai dai bai ci gaba da wasan ba, inda Ahmadu Bamba Dieng ya karɓe shi a minti na 70. Ana cikin ƙarin lokaci ne kuma Dieng ɗin ya ƙara ta biyu. Senegal za ta kara da ƙungiyar da ta yi nasara a wasan Malawi da Morocco wanda aka take a Talatan nan da ƙarfe 8 na dare agogon Najeriya. To nan ma an yi watsi da tayin Tottenham na fan miliyan 38 akan dan wasan Porto a sakin Colombia, wato dan asalin Colombia Luis Diaz mai shekaru 25, a cewar jaridar Guardian. Aston Villa na dab da cimma yarjejeniyar sayan dan wasan Juventus dan asalin Uruguay Rodrigo Bentancur mai shekaru 24, in ji jaridar Football Insider. Newcastle ba za ta iya sayan dan wasan Brazil Diego Carlos ba saboda Sevilla ta yanke hukuncin ci gaba da riƙe dan wasan mai shekaru 28, a cewar jaridar Fabrizio Romano. Sai dai ƙungiyar ta gabatar da tayin kusan fam miliyan 30 akan dan wasan Lyon da Brazil mai buga tsakiya Bruno Guimaraes, in ji jaridar Daily Mail. Dan wasan Paris Saint-Germain ɗan ƙasar Netherlands Georginio Wijnaldum Mai shekaru 31 na shirin tafiya Arsenal, inji jaridar Sky Sports. Liverpool da Manchester City na zawarcin dan wasan Leicester da Belgium Youri Tielemans, inji jaridar Fichajes, wacce da ita kuma muka karkare shirin. A madadin dukkanin waɗanda suka dafa gurin kawo muku su ne, Abubakar Salihu ke ce da ku wasalamu alaikum, mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.